Wasu abubuwa guda 10 da suka kamata ma'aurata suke yi bayan jima'i. Zamantakewar aure ga ma'aurata ba wai kawai saduwar jima'i ba ne yake baiwa ma'aurata ƙarin soyayya da ƙaunar juna. Akwai wasu halayya da ɗabi'u da ma'auratan idan suna yi wa junansu duk bayan kowane kwanciyar aure, to fa a kullum za su ƙara danƙon soyayya a auratayyarsu. A wannan darasi za mu kawo muku wasu abubuwa guda 10 da suka kamaci ma'aurata su kasance suna yi a duk bayan kammala jima'i. Na ɗaya, yi wa juna godiya. Yana da kyau ma'aurata su riƙa yi wa junansu godiya a duk bayan jima'i, saboda yadda kowanne cikinsu ya ba da tasa gudunmawar wajen daɗaɗawa guda. Hakan nan kuma kowannensu ya kashe sha'awarsa ne ta halastacciyar hanya albarkacin guda. Wannan ya sa yi wa juna godiya duk bayan jima'i yana da kyau. Na biyu, tsaftace al'aurar juna. Yana da kyau duk bayan wato kammala jima'i ma'aurata su tsaftace junansu jikinsu kamin su shiga wanka. Mace ta tsaftace dukkanin inda jikin mijinta ya ɓaci, haka shi ma namijin ya tsaftace mata nata. Bai dace ba da zaran ma'aurata sun gama jima'i da jin daɗi sai kowa ya shiga gyara jikinsa da kansa. Na uku, yin wanka tare. Bayan kammala jima'i yana da kyau ma'aurata su shiga su yi wanka tare, su cuccuɗa junansu. Hakan yana ƙara danƙon soyayya matuƙa ga ma'aurata. Na huɗu, ciyar da juna. Mafi yawan mutane suna son cin abinci bayan kammala jima'i. A irin wannan ya dace ko da guda bai da sha'awar ci, to ya zauna tare da guda yana ciyar da shi ko suna ciyar da juna. Wannan salon na soyayya bayan jima'i yana ƙara kusantar da ma'aurata. Na biyar, tattaunawa akan jima'i. A wannan lokaci yana da kyau ma'aurata su taɓa batun jima'in da suka kammala a yanzu. Idan akwai abun da aka yi wanda guda da bai gamsar da shi ba, sai ya yi magana. Idan kuma dukkaninsu sun samu gamsuwa da suke buƙata, sai su kambama juna tare da jaddada wa juna salon kwanciyar da suka fi buƙata ko kuma wasannin motsa sha'awa. Irin wannan hirar yakan bai wa ma'aurata dama gano abin da suke so da kuma abin da suke ƙi a lokacin jima'i. Na shida, kwanciya tare. Bayan kammala jima'i yana ƙara shaƙuwar ma'aurata. Ya dace duk bayan jima'i kada kowa ya koma ya kama shimfiɗarsa daban, sai kuma lokacin jima'i ne za su sake haɗewa kuma. Na bakwai, rungumar juna. Ba wai kawai ma'aurata su kwanta a shimfiɗa guda ya wadatar ba, yana da kyau su rungumi juna a yayin kwanciyar tasu. Na takwas, yi wa juna kalaman soyayya. Idan an rungumi junan ba kuma gum za a yi ba kamar kurame ba. Yana da kyau a wannan lokaci ma'auratan su shafa junansu suna kuma zuga juna da kyau da ni'ima ko halitta da kuma soyayyar da suke nunawa junansu. Na tara, rakiya da kiɗa. Kamar yadda aka saka kiɗa ko waƙa ko wata sarewa mai ratsa zukata, hakan nan ma a lokacin da za a yi kwanciyar barci ya dace a saka a wani lokaci na kwanciyar bacci. Na 10, sumbatar juna. Kada ma'aurata su sake barci ya kwashe su ba tare da sun yi wa juna sumbatar ƙarshe ba. Da zarar ma'aurata sun ji alamun barci na zuwa, wannan good night kiss ba ƙaramin tasiri ba ne yake da shi a tsakanin ma'aurata ba. Da fatan ma'aurata za su daure su yi amfani da waɗannan matakan. Allah ya ba da ladan daɗaɗawa juna. Daga tsangayar Malam.